Ya dace. Umarni da hani shine sanin ilimi ingantacce. Mu tashi matasa mi ilimi a gare mu miyo dace. Domin jahilci ciwo ne a gare mu, larura ce. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Tare da sallama matasa maza da mata, sannan mu saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na 24. Shirin da ke zuwa muku a kowace rana irin wannan domin ƙara muku ƙarfin gwiwa gurin tashin neman ilimi, kana kuma a kama sana'a. Ni dai Kamilu Saminu zuwa ciki nake jagoranta tare da taimakon abokin aiki 'yan mutanen Mancika. To a yau ma tafi da fannin na matasa inda muka karɓi bakoncin wani matashi ɗan kasuwa, Aminu Abdu Baka Noma Sani Mai Nage. Amma hira za ta zo muku bayan mun karɓi jawabinmu na tsokaci. Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda za ta kaya. Tsokacinmu na yau zai yi nazari ne a kan na'urar kallon makale mata, wato microscope, ɗan gilashin nan da ake leƙawa domin ganin abu duk ƙanƙantarsa. A wajen shekaru 100 bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam aka samu fasahar ƙirƙiro wannan gilashi na microscope. Al'ummar Rumawa su ne ake tunanin sun fara leƙawa ta cikin wannan gilashi domin ganin abubuwa 'yan mutsi-mutsi. Waɗannan mutane sun yi amfani da gilasai iri daban-daban masu kauri da kuma masu fale-fale. To amma daga bisani sun ƙara faɗaɗa iliminsu, yanzu suka samar da wani gilashi wanda tsakiyarsa take da kauri, yayin da gefensa kuma yake ɗan siriri fale-fale, wanda hakan ne ba su damar hango wasu 'yan mutsi-mutsin abubuwa da suke jikin bil'adama da kuma dukkanin abubuwan da ke da wannan duniya ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai ba ma su ba, har 'ya'yan rana akan iya gani da wannan gilashi na makale mata. To a wancan lokaci wannan gilashi na microscope ana kiransa da suna magnifier ko kuma burning glasses. Har ila yau an ƙara fasahar wannan gilashi na makale mata wanda yake maida duk ƙanƙanta abu ya maida shi lukutin sumbulin bubukiyo duk ƙanƙantarsa, wanda aka gano cewa za a iya ganin wani ɗan ƙwaro da yake tsalle yake makale wa mutane ya sha jini, ba za ka sani da suna fili. Amma sai dai wannan gilashi bai da ƙarfi sosai, domin ƙarfinsa na jawo abu kusa bai fi 6S ba zuwa 10S, wanda hakan ya buƙaci cewa lalle masu ilimin fasaha su ƙara bunƙasa ƙarfin wannan gilashi. Bayan waɗancan shekaru, a wajejen 1590, wasu mutane guda biyu 'yan ƙabilun Dutch, Zakariya Jensen da mahaifinsa Hans, sun fara gwaje-gwaje da gilasai daban-daban, inda kuma suka zuba gilasan a cikin wani bututun zunguru da ruwa a cikinsa. Hakan ta sa suka gane cewar abubuwan da ke gefen gilashin ta sama ana iya ganin su manya-manya saɓanin wanda suke ƙasan gilashin, wato duk abin da ke kusa da ƙarshen gilashin na makale mata sai a gan shi babba sosai fiye da waɗanda suke ƙasansa. Daga nan ne sai waɗannan mutane suka sa wannan gilashi nasu da suna compound microscope. A lokacin da wani masanin ilimin kimiyya da fasaha, wato Galileo Galilei, ya samu labarin wancan gilashi da Zakariya da mahaifinsa suka ƙirƙira, sai shi ma ya dukufa wajen gwaje-gwaje, inda dai a ƙarshe ya ƙara samar da hanyoyin ƙara wancan gilashi ƙarfin gani da kuma ƙalo abu da nisansa. Anthony Leeuwenhoek na ƙasar Holland shi ma yana daga cikin wanda suka ƙara wannan gilashi na microscope ƙarfin gani har sama da 270x. Samuwar wannan gilashi na Anthony ya haifar da sabon labari a duniyar masu ilimin kimiyya da fasaha, musamman ma ta yadda ake amfani da wannan gilashi a ga ƙananan ƙwayoyin cututtuka kamar bacteria, yeast da kuma ƙwayoyin jini. Haka kuma za ka iya ganin dukkanin kowace irin halitta duk ƙanƙantar ta wadda Allah Subhanahu wata'ala ya halitta a ban ƙasa, ko da a cikin ruwa suke. Wannan ƙoƙari da Leeuwenhoek ya yi na ƙarawa gilashin microscope ƙarfin gani ya sa masu ilimin fasaha da kimiyya ke kiransa da Father of Microscopy. An dai haifi Anthony Leeuwenhoek a shekara ta 1632, ya kuma mutu a shekara ta 1723. To daga nan shi ma wani masanin kimiyya na ƙasar Birtaniya da ake kira Robert Hooke shi ma ya ci gaba da taimakawa a cikin ƙara ƙarfin fasahar wannan gilashi na microscope. Ya shafa baki ɗaya rayuwarsa gurin yi wa wannan gilashi hidima. Haka dai ta sa shi ma ake kiransa da English Father of Microscopy. An fi dai yin amfani da wannan gilashi na makale mata a asibitoci da kuma ɗakin gwaje-gwaje na kimiyya da fasaha. To wannan ce ta ce gudunmawar da waɗancan masana ilimin kimiyya suka bayar a fannin samar da wannan gilashi na ganin ƙananan abubuwa kuma ƙanƙantar su da Allah ya halarta. A yau kiran mu a gare ku matasa, musamman ma na Afirka, Afirka ma Najeriya. Shin wani ƙoƙari za mu yi domin ganin cewar mu mun ƙara wannan gilashi na microscope ƙarfin gani, domin mu ma ya zamanto an samu a cikin tarihin wanda suka ba da gudunmawa a ci gaban duniya? Ilimi dai zamantakewa ne.
Kowa na zulmi.
Kamar da ka faɗa muku, a yau cikin shirin na ilimi zamantakewa mun karɓa kwancin wani matashin ɗan kasuwa nan jihar Kano, wato Aminu Abdu Baka Noma, kuma ɗan kasuwa a kantin Kwari, wani magana mahimmancin magayyato shi shi ma domin ya zo ya bayyana irin fasahar da Allah ba shi a cikin harkar kasuwanci, kuma ya da ilimin ga ku matasa, domin kuma ku samu hikimar kama sana'a, ko da ta buɗe rumfar kasuwa ce ko kafa shago da ɗan ƙaramin jari ko yaya yake, wanda nan gaba shine zai faɗaɗa ya girma domin ka zamanto babban ɗan kasuwa. Alhaji Aminu Baka Noma, mu ne maka sallama, barka da shigowa cikin shirin ilimi zamantakewa.
Jama'a, salamu alaikum.
To Alhaji Aminu Baka Noma Sani Mai Nage, farko za mu so kai mana bayani ya ya kamata matashi ko matashiya ya fara kasuwanci, wani irin jari yake nema, kuma waɗanne hanyoyi zai bi domin ya samu ɓullewa, wato samun nasara a kasuwancinsa.
To da farko dai shi kasuwanci wato hanya ce guda uku. Na farko akwai hanyar za ka saya ka sayar ka ci riba. Akwai hanyar da za ka saya ka sayar ka faɗi. Akwai kuma yadda za ka saya ma'ana ka mai da kuɗinka. Wato wannan shine gundarin shi kansa kasuwanci da. Haka zalika shi kasuwancin wato wani abu ne wanda yake za ka iya sa kuɗi ka so misali ka sayar ka ci riba. Wato shine dai makasudin da shi kansa kasuwanci ɗan kansa.
To alal misali, yau ni matashi ne, na gama karatu bani da aikin yi, ina so zan fara kasuwanci. Jarin nawa ya kamata in samu, ko me ya kamata in fara jarabawa, ma'ana in fara sayarwa domin na zama ɗan kasuwa?
Wato misali a wannan mataki na kasuwanci, misali zan iya bada misali da ni kankin kaina lokacin da fara kasuwanci dan abin da ke da shi bai ta kara ya karya ba. To amma alhamdulillahi a tsawon lokaci a yanzu na mallaki abubuwa da dama wanda ni ban ma san iya abin da na mallaka ba. Amma a lokacin da na fara kasuwanci din, wato ina da ɗan ƙaramin jarin da yake wani sai ya rena wani abin da na riƙe na shiga da shi kasuwa. Shi nake juyawa, Allah ya sa min albarka a cikinsa, nake saye nake sayarwa, alhamdulillahi ga shi ga irin matsayin da na zama a halin yanzu. Kuma duk wannan abu misali wato ina ganin tunda wannan fili na wato zamantakewa ne akan harkar ilimi, to akwai shi kansa ilimi ma da shi kansa kasuwancin kansa da ka shiga ya kamata a ce ka san ilimin yadda za ka yi kasuwancin kansa.
Baka Noma, kana magana cewa ka fara da harkar kasuwanci jari ɗan kalilan. To matasan mu da suke sauraron mu yanzu ba su san kalilan ɗin jari ba. Alal misali, kamar naira nawa zan iya farawa a yau a kasuwar da kake yin sana'arka?
Wato misali a halin yanzu naira 5,000 ma a halin yanzu takadiri za ka iya amfani da ita ka shiga kasuwa kuma ka juya ta, tunda akwai ƙananan kasuwanci wanda ake yi. Misali idan muka ɗauki kamar harkar sai da takalma, misali kamar sai da huluna, kaga ai wannan ba sa buƙatar wani jari haka mai yawa, irin kamar huluna na sanyi haka wadda kaga jarin ta ai kuɗin ta bai wuce kamar naira 150 ba. To ni da aka ce ka zama naira 5,000 ka ji kaso takalma da irin wannan su huluna da sauransu, sai ya ga cewar wato ka tara ma kayayyakin da yawa a gabanka, kuma wannan din shine zai ishe ka ka je ka saya ka sayar. Kuma abin da zai baka mamaki wallahi sai ka ga Allah ya sa maka albarka, da shi zaka ci da iyalinka, da shi zaka, in ma baka da iyalin, da shi zaka yi ƙoƙari ka ga har misali ya sa ma ka je kai misali kai aure ka mallaki wasu abubuwa na rayuwa.
Bayan matashi ya samu jarin naira 5,000 ko sama da haka, waɗanne hanyoyi ya kamata kuma ya bi domin ya shiga cikin kasuwar har ya samu nasara? Ma'ana kenan hanyar da zai bi domin ya sami ilimin kasuwancin kafin ya shiga ciki.
Wato misali kamar ni kankin kaina zan iya baka misali lokacin da zan fara kasuwanci na nemi waɗanda suke sun san harkar kasuwancin. So duk abin da za ka yi shi za ka yi shi ne da ilimi. Misali ina da na san ilimin kaza, misali to zan je ne aiki a kansa. Saboda haka ya kamata in za ka je kasuwar ya zan cewa ka samu wanda yake ya san kasuwancin, ya san yadda za a je a saya, ya san yadda za a sayar, domin kada ka fada ka je ka misali ka je za ka je ka so kayan ba ka je ka so inda ba farashin da ba shi ne ya kamata a ce ka so ba. To dole sai ka samu wato farashin da yake mai kyau wanda za ka so domin kai ma ka ci ribar abin da kai ma ka je ka so.
Alhaji Aminu Baka Noma, matashin ɗan kasuwa. A nan gurin wani irin jawabi za ka ko kira ga matasa, ganin cewa za ga duk matashin da zai harkar kasuwanci za ga so yake ya zai tsinci kansa a wani katafaren shago na sai da shaddodi ko atamfofi ko waye, a ci nashi ne dare ɗaya a lokaci guda a ce nashi ne. Kai da ka je kasuwa da me ka fara siyarwa, kuma wani irin mataki ka kai a yau?
Idan na ɗauki kamar lokacin da ni na fara harkar kasuwanci na, in dai na ce misali ba zan, wato zan dakata abin da nake amfani da shi, to ba zan ma iya shiga kasuwar ba. Misali a halin yanzu matasanmu, abin da yake bani takaici, sai ya ga mutum ya je ya zauna kawai a gindin bishiya ko ya je a gindin inuwa, shi bai da tunanin ice da tafi ije sana'a. Misali ya raina abin da ake abin nan ake samu. Irin wannan shine nake yawan bada misali a kansa, shine wato za a ga matashi ya zauna a gefe guda, sai ya ga wannan mai mota ya wuce, ya ce irin wancan mota ita nake sha'awa, amma kuma ya ƙi tashi shi ije shi ma yi sana'ar domin shi ma mallaki irin wannan motar. To wannan abin akwai takaici a kan irin wannan. Da haka ne kira ga matasa, ya kamata a ce su ajiye girman kai, wato su tashi su ma su nemi sana'a, shine abin da yake muhimmanci. Sannan kuma su guji abokai wato ɓata gari, tunda akwai wanda suke su a rayuwa su kullum ba sa neman ci gaba. Saboda haka ina kira ga matasa ku daure, wato ku amfani kanku kuma sannan ku amfanar da jama'a da kuke tare da su.
Matasa, kun saurari hiranmu da matashi kenan Aminu Abdu Bakano Masani Mai Nage, kuma ɗan kasuwa a nan jihar Kano, wanda ya jawabi akan mahimmancin mu matasa mu tashi mu je mu fara kasuwanci ko da ɗan ƙaramin jari ne, wanda gashi dai yau kun ji ya mallaki abubuwa daban-daban sanadiyar kasuwanci. Haka kuma idan kuka yi duba a area ku ko kuma a yankunan da kuke da zama, za ku ga cewa dukkan wani matashi da ya ci gaba ko kuma wani mutum da ya zama babban ɗan kasuwa da kaɗan ya fara. Ku dubi misalan manyan manyan 'yan kasuwa a nan Kano da ma Najeriya baki ɗaya duniya, za ku cewa yawancin su talakawa ne, amma bi a hankali da kuma alheri da suke yi da kuma neman ilimi da suke shine yau ya kai su ga zama manya manyan 'yan kasuwa. Don haka mu daina yin tunani na babu gaira ba dalili, mu tashi mu nemi ilimi, bayan mun nemi ilimin kuma mu fara sana'a ko da kasuwanci ne ɗan ƙaramin jari. Shi dai ilimi a kullum zamantakewa ne.
Ilimi zamantakewa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook, Ilimi Zamantakewa, ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube, Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac, za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo, sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu Zuwa Ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba